Kau dabara da masu azancin magana suka ce a haɗa ta da gociya, to sai dai da alamu wannan karin magana ta je wa wani bawan Allah mai suna Muhammad Ali daga jihar Bauchi a Baibai, ta inda ya rasa ransa bayan da aka ɗirka masa bindiga samfurin harba ruga a lokacin da yake gwada ingancin layar hana bindiga tashi. Mutumin mai kimanin shekaru 43 ya rasa ransa ne bayan da aka yi gwajin bindigar a kansa a lokacin da aka bashi layar da ke hana bindiga ta tashi. Wani boka tare da haɗin bakin wasu mutane guda uku ne suka ba mutumin layar a jihar Bauchi da zummar za ta hana bindiga ta tashi. Mutumin ya fito daga ƙauyen Damaiwa daga mazaɓar Bursali a cikin ƙaramar hukumar Zaki ta jihar ta Bauchi. Rahotanni sun ce Muhammad ya tafi daji da waɗansu mutanen da suka raka shi domin gwajin wannan laya da ke hana bindiga ta tashi. Sai dai a lokacin da aka harba masa wata bindiga samfurin harba ruga domin gwajin ingancin wannan laya, sai labari ya bambanta inda bindigar ta tashi, take kuma ta hallaka shi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta hannun mai magana da yawunta Ahmad Wakili ta tabbatar da faruwar lamarin. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce a lokacin da ta samu wannan labari mara daɗin ji, sai jami'anta suka garzaya a wajen da lamarin ya faru. Da isar su suka garzaya da mutumin asibiti, amma da isar su asibiti likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan ya ce an kama mutane biyu da ake zargi da hannu wajen wannan aika-aika, sannan ana neman sauran ruwa a jallo. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.